Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ikon Allah sai kallo, inda ranka, Hausawa kan ce inda ranka ka sha kallo. Baffa Hotoro dai ya ci gaba da maiwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi zazzafan raddi tare da furta wasu baƙaƙen kalamai a gare shi, duk da irin koren ganyen da Baffa Hotoro suke da Dr. Idris Dutsen Tanshi a baya, wanda lokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zo ya yi wasu wa'annan maganganun akan neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san yacce su Baffa Hotoro suka fito suka yi ca suka dafa wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya tare da kiransa ciwo da cewa shi mujaddadin tauhidi ne a wannan zamani da sauransu. Amma duk da haka Baffa Hotoro, sakamakon saɓanin ra'ayi da suka samu akan harkar zanga-zangan nan, yanzu haka Baffa Hotoro ya ci gaba da faɗar maganganu ga Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da kiransa da cewa yana da girman kai, girman kai ya sa ya ƙi faɗan gaskiya, kai da abubuwa da yawa da za mu kawo muku. In ba a manta ba, a baya mun kawo muku maganganun da ya fara yi. Yanzu kuma insha Allah ku biyo mu don jin irin maganganun da shi wannan Baffa Hotoron ya yi.
To da haka fatan da muke shine Dr. Idris Abdulaziz, Bahaushe yana cewa girman kai rawanin tsiya. Girman kai rawanin tsiya. Kai kafin Bahaushe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkibru batrul haqqi wa gamtun nasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce girman kai batrul haqqi, yi wa gaskiya tutsu, ka yi wa gaskiya tutsu ƙarara, a kawo karatu a karanta maka, a nuna maka ijima'i na musulmin duniya, ijma'in ahlus sunna tun daga kan sahabban manzon Allah da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai cewa ba a yaƙar azzalumin shugaba. Ka fito ka ce an yi ɗin, za a ziga kuma za ka yaƙi shugaban. To wa kake gaya wa ne, Dr. Idris? Maganar Allah ce fa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda. Wallahi ka ji tsoron wannan ayar, Dr. Idris. Ɗalibanka su ji maka tsoron wannan aya, su yi ƙoƙarin ba da gudunmowar kama hannunka da dawo da kai kan turba madaidaiciya. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, Allah ya ce duk wanda ya yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da Allah, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, Dr. Idris, wallahi ka yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙadiyya ta cewa kana ba da fatawar a yaƙi azzalumin shugaba, matuƙar azzalumi ne a yaƙe shi a kau da shi. Wallahi tallahi ka yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ce duk wanda ya hannun riga da manzon Allah, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta fito ta bayyana gare shi, wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, kuma ya bi wani tafarki ba na muminai ba, ya bi tafarkin da ba na muminai ba bayan Allah, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. To wannan muke ji maka tsoro da kai, Idris. Na rantse da Allah wannan nake ji maka tsoro, musamman na gamsu cewa ta bayyana lakal huda, na gamsu cewa wallahi tallahi ka san cewa an ka da kai ta fuskar hujja, an ka da kai ta fuskar dalili, wallahi tallahi baka da ta cewa. Amma sai gashi ka fito kana maganganu waɗanda za a yi mamaki a ce kana cikin hayyacinka ko baka cikin hayyacinka. Sai gashi ka fito kana zancen 'yan madakhila, 'yan madakhila, 'yan madakhila. Dr. Idris Abdulaziz, yau ne ka san mu 'yan madakhila ne? Yau ka san mu 'yan madakhila ne?
Yau ka gane da muka gaya maka gaskiya inda kai ba daidai ba, muka fito muka ci gyaran ka, muka kira ka ka gyara, shine ka gano cewa mu 'yan madakhila ne? Muhadara nawa, lakca nawa na gabatar a cikin masallacinka a gaban ɗalibanka? Wato ka san ni ɗan madakhila ɗin ne ka kawo ni in koya wa ɗalibanka madakhila? Ni ɗan madakhila ɗin ne ka kawo ni ka gabatar da ni a masallacinka in yi lakca in koya wa ɗalibanka madakhila? Yau da na gaya maka gaskiya shine yau ne ka gano ni ɗan madakhila ne? Yau ka gano ni ɗan madakhila ne? Ka sa waya ka kira ni, ka gayyace ni har masallacinka, ɗan madakhila ka kirawo a waya ka gayyace shi? Wani irin son zuciya ne wannan, Dr. Idris? Ya an gaya maka gaskiya zaka fita daga hayyacinka? Ya an gaya maka gaskiya zaka fita daga hayyacinka? To bari mu gani, bari mu gani idan ɗalibanka suka fito su ma suka gaya maka irin abin da na gaya maka, suka gaya maka cewa abin da kake faɗa na yaƙar azzaluman shugabanni aƙidar Mu'tazila ce, babu ita a fahimtar Ahlus Sunna ko a karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari in ji su kuma a ɗaliban naka su ma sun zama 'yan madakhila. Duk wanda ya gaya maka gaskiya ya zama ɗan madakhila, Dr. Idris Abdulaziz? Nan muka zo masallacinka muka yaƙi sira'asul jarima, muka yaƙi mushrikai, muka tabbatar da tauhidi. A masallacinka muka zo muka yaƙi 'yan gargajiyar Jos, muka karantar da su sunna, muka nuna musu cewa biye wa shugabannin ƙungiyar Izala reshen Jos a ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan gargajiya ce, wannan iskanci ne. Muka kira su muka ce su zo su yi imani da Allah da ranar lahira, su rungumi tafarki na Ahlus Sunna, ba wai shugaba ya ce kowa ne ya ce ba. Dr. Idris, bayan mun tafi kai ma ka koma kan wannan gargajiya ta mutanen Jos, Izala Jos. Yau in aka gaya maka inda kai kuskure, wanda ya gaya maka sunansa ɗan madakhila? Me zai sa ba za ka zo ka tattauna da mu cikin abin da muke karanta maka ba ne? Mu ɗaga ma littafi mu ce Ibnu Hajar ya faɗa, mu ɗaga littafi mu ce Imamu Ahmad ya faɗa, mu ɗaga littafi mu ce Ibnu Qudama, mu ɗaga littafi mu ce Ibnu Hajar, mu ɗaga littafi mu ce Imamun Nawawi, mu ɗaga littafi mu ce Ibnu Abdulbar, amma mu gama har yanzu ka ce madakhila. Waye madakhila ɗin a cikin waɗannan? Waye madakhila ɗin? Ibnu Qudama ko Fathul Bari ko Sharhu Muslim ko Ibnu Abdulbar? Waye madakhila ɗin a cikin wannan? Me yasa baka jin tsoron Allah ne, Dr. Idris, in ka fita daga hayyacinka? Me yake rufe ma ido ka kasa jin tsoron Allah? Nawa ne ya rage ma a rayuwar taka ne? Dan Allah, kwana nawa ne ya rage ma? Nawa ne ya rage ma? Duk bala'i ka san ba za ka iya sake ninka shekarun da kai ba. To me za ka rufe ido ka dinga faɗin maganganu na rashin tsoron Allah irin waɗannan? Mu karanto maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaya mana yaushe ne muka ce ma madakila sun ce? Gaya mun wani littafi guda ɗaya da muka ɗaga muka karanta ma wanda baka aminta da littafin ba, baka yadda cewa littafi ne na Ahlus Sunna ba. Gaya mun littafi ɗaya na madakila da muka karanta ma. Me yasa idan ka yake rufewa? Wannan irin rashin tsoron Allah ne wannan? Wannan irin rashin tsoron Allah ne wannan, jama'a? Me madakila? Cewa kada a yi fito na fito da shugabanni, a yi haƙuri, to wannan ba madakila za ka kira shi ba. Wannan sai dai ka jingina mu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jingina mu zuwa ga Bukhari da Muslim. Ka samu wani suna ka jingina mu zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah da ya ce isma wa ati wa in duriba zahruka wa ukhidha maluk fasma wa ati. Ka ce mana mu ƴan fasma wa ati ne, ko ka jingina mu zuwa ga Hudhaifa ibn al-Yaman wanda ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me madakhila? Me madakhila? Wato yau ne muka zama ƴan madakhila? Duk gayyatar da kake mana zuwa masallacin ka, dama ƴan madakhila kake gayyata? Me yasa baka tunani, Dr. Idris, a wasu lokutan ka tashi daga gaya maka gaskiya sai ka ruɗe haka ka fita daga hayyacinka?
To bari insha Allah ɗalibanka za su fito su faɗa. Ina kiransu cewa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi maka adalci, su ji kanka, su yi maka rahama, su fito su yi maka raddi, su gaya maka gaskiya cewa wallahi tallahi abin da kake yi hauka ne, abin da kake yaɗa wallahi tallahi ba aƙidar Ahlus sunna bace. Ɗalibanka ina kiransu su fito su wannan jarumta, su gaya ma gaskiya, saboda ka jima kana karantar da su cewa kowa ana yi masa raddi, ba wanda ya wuce a yi masa raddi. Ka ce musu ko kai ma ka kira su zuwa ga saɓanin hadisi, saɓanin aƙida ta Ahlus sunna, su yi maka raddi. To Allah ya sa su amsa, su fahimci kuma karantarwar da kake musu. Menene wannan? Menene wannan? Maganganu daban-daban masu ban mamaki. Yanzu ku duba ku ji dan Allah.
Yakan azzalumai kuma a sa a yaƙe su wata sabuwar magana ne da ce fito ya taliki akan ta janye in janye ne. Kun ga demokuraɗiyyar nan, wallahi ina da hali yau da zan iya yaƙarta da ba abotanta, wallahi ba za ta kwana ba.
To dan Allah, dan Allah, menene bambanci wannan magana taka da Boko Haram? Me Boko Haram ne? Wato kai yanzu baka samu makami ba ne kenan. To yanzu Boko Haram, akan me kai kake cewa Boko Haram sun yi kuskure? Da Allah ga yaman, me ya sabaninka da Boko Haram? Saboda Allah nake tambayar ka cikin nutsuwa. Dan Allah, me ya sabaninka da Boko Haram? Boko Haram suka ce demokaradiyya ake yi, a ɗauki makami a yaƙe su, azzaluman shugabanni ne. Kai ma kana maimaita wannan maganar? Wannan ita ce aƙidarka? Wannan ita ce aƙidarka? Kana ta alfahari cewa ka tattauna da Muhammad Yusuf. To akan me kuka tattauna? Saboda Allah, me kace masa, shi ma me ya ce maka? A daidai ina kuka samu saɓani kai da Muhammad Yusuf? In dai kai ma yau kawai rashin makami ne, dan baka da makami shi yasa baka yaƙi gwamnatin Najeriya ba, tunda demokaradiyya ce. To dan Allah, da kuka tattauna da Muhammad Yusuf, ina kuka samu saɓani? Akan me kuka samu saɓani? A'a, iko sai Allah subhanahu wa ta'ala, iko sai Allah. Jama'a, da Allah ku taya ni jifa.
Yakan azzalumai kuma a sa a yaƙe su wata sabuwar magana ne da ce fito ya taliki akan ta janye in janye ne. Kun ga demokuraɗiyyar nan, wallahi ina da hali yau da zan iya yaƙarta da ba abotanta, wallahi ba za ta kwana ba.
To dan Allah, wai meye laifin Boko Haram ne? Su sun samu hali, kai ka ce baka samu hali ba. To su sun samu hali, sun samu makami, suka ce za su yaƙi demokaradiyya ɗin nan su kawo ta. Suke yaƙi da gwamnatin Najeriya, ana tura sojoji suna kashe su. Suna yaƙar gwamnati, za su kawo ƙarshen demokaradiyya a Najeriya. To wai shi ma Idris, ashe wai shi ma rashin hali ne kawai. Allah da iko yake. Kuma kullum yana alfahari cewa ya tattauna da 'yan Boko Haram. To dan Allah, akan wacce gaba kuka samu saɓani kai da 'yan Boko Haram? In dai kai ma kawai rashin hali ne, kai Allah bai hore ma AK-47 ba, kai Allah bai hore ma makami ba, shi yasa yau baka yaƙi gwamnatin Najeriya ka gusar da demokaradiyya ba. To dan Allah, me bambancin ka da wancan Boko Haram ɗin? Me bambancin ka da Boko Haram, saboda Allah? Wannan irin abu ne, Dr. Idris? Maza Allah ya ce alkibru batrul haqqi wa gamtun nasi. Girman kai shine batrul haqqi, ana gaya ma gaskiya kana cewa an zuga an yi din. Wa gamtun nasi, kana ɗaukan mutane wulaƙantattu, kana wulaƙanta mutane, kana ganin ba mu isa mu gaya maka ba. Ku ji fa maganganun da yake faɗa.
Ba saboda ba mu da hali ne. Da ce yakan azzalumai kuma sa a yaƙe su wata sabuwar magana ne da ce fito ya taliki akan ta janye in janye ne. Kun ga demokuraɗiyyar nan, wallahi ina da hali yau da zan iya yaƙarta da ba abotanta, wallahi ba za ta kwana ba. Wallahi ba za ta.
To yanzu me za mu ma addu'a Allah ya sare maka ka samu makaman da zaka yaƙi demokaradiyyar nan tamu ta Najeriya. Allah ya sare ma ka samu makamai, ka samu damar yaƙar wannan gwamnati kada ta kwana.
Ni ban san addu'a da zan maka ba, mi ma addu'a Allah ya sare ma ka samu damar yaƙar gwamnatin. Kowace addu'a za mu ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba saboda ba mu da hali ne. Sai da kar ka ɗauka wata magana ne wai yanzu ka je ka ɗauko ta shekarun ba ka saka don ka bace ni, yanzu ma akan ta nake. Duk abin da kai ka je kai ba, in abin da ya fi zuga ka je ka yi.
Me zancen ziga kuma? Me zancen ziga? Mu da muke ma addu'a da fatan alkhairi muna nuna ma inda kai kuskure. Yanzu waɗanda kake yi wa raddi in suka yi kuskure dama suna cewa ziga kake yi a kansu. Yanzu yan gargajiya da suka ce kana ziga mutane, kana ziga kaza, kana ziga kaza, yanzu kai ma sai ka daina musu raddi kenan tunda sun ce ziga kake yi. Duk wanda ya yi ma raddi kai zigawa yake yi a kama ka? Duk wanda ya gaya ma inda kai kuskure ya kira ka zuwa ga daidai ya ziga a kama ka kenan? Da haka kana kan maganarka kawai yanzu rashin makami ne ya hana ka ka yaƙi demokaradiyya. To Allah ta'ala ya shirye ka. Wannan aƙida ta mu'tazila ce, wannan aƙida ce ta mu'tazila, aƙida ce ta khawarij, cewa a nemi makami a yaƙi gwamnati, a gusar da gwamnati matuƙar gwamnatin tana zalunci ko matuƙar gwamnatin azzalima ce. Amma mu a aƙidar mu ta Ahlus sunna, a aƙidar mu wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu shine fasbir, fasbir wa ati, fasbir wa ati lil amir, wa in daraba dhahraka wa akhadha malak fasma wa ati. Kaji mu aqidar mu ba aqidar wato neman makami ba ne da gusar da gwamnati. Amma kai tunda aqidar ka kenan, mune maka addu'a. Ban san wacce addu'a zan ma ba cikin guda biyun nan: addu'ar Allah ta'ala ya shirye ka ya ganar da kai, ko kuma in maka addu'ar Allah ya hore maka makaman da kake bayani cewa baka da makami ne shi yasa demokaradiyya za ta kwana ɗaya a Najeriya. Amma da kana da makami, da demokaradiyya ba za ta ƙara kwana ɗaya a Najeriya ba. Kuma wannan ka zo kana cewa wai ka tattauna da Boko Haram, saboda Allah, saboda Allah jama'a, kun mana adalci idan kuna ganin mu yi shiru akan waɗannan maganganu masu haɗari na Dr. Idris Abdulaziz, mu ce ai muna tare, mu ce ai ƴan uwan juna ne mu, ai an san mu tare da shi. Kan wannan gaba mu ɗaga masa ƙafa, mu ƙi gaya masa gaskiya, mu bar shi akan wannan muguwar aƙida ta 'yan Boko Haram ta ɗaukan makami da yaƙar gwamnati, bayan mun san cewa ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ci karo da karantarwar Ahlus sunna da ijma'i na sahabban manzon Allah. Mu bar shi a haka, mu yi maja, mu yi shiru akan abin da ya na kuskure, ko kuma kuna ganin a'a, mu tsine wa maja albarka, duk wanda ya saba wa Ahlus sunna mu fito mu gaya musu? Ku kuma ya rage ga naku mabiyan Dr. Idris Abdulaziz, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ya rage gare ku. Idan kun ga dama ku karɓi gaskiyar da aka faɗa, idan kun ga dama ku yi ta'assubanci, idan kun ga dama ku rungumi duk abin da Dr. Idris ya faɗa, in dai Dr. Idris ne ya faɗa, tunda shine annabin da Allah ya aiko muku. Tunda Dr. Idris shine annabin da Allah ya aiko muku, duk abin da ya faɗa ku runguma, ko da ya saba wa ijma'in Ahlus sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku runguma ku je ku bi shi. Abin da za mu karanta muku shine wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Shikenan, wallahi wannan ayar ce kawai ita ce tsakaninmu da ku. Amma Allah ya gani ba mu yaudare ku ba, ba mu ha'ince ku ba, ba mu munafurce ku ba, don saboda addinin mu ba munafurci, ba yaudara, ba wanda muke rufewa da bayan hannu, ba wanda muke rufewa da bayan hannu, saboda ba siyasa muka fito ba, ai ba 'yan siyasa ba ne mu, ba kamfen muke ba, ba ƙuri'a muke nema ba. Naji yana cewa wai duk wanda yake tare da shi to ya daina sauraron mu. Duk wanda yake ɗalibin Dr. Idris ne, to Dr. Idris ya ce ya daina sauraron mu daga yau saboda muna gaya ma gaskiya.
Yanda 'yan gargajiya suka ce wa ɗalibansu su daina sauraron ka, mu ma yau muna kiran ka zuwa ga hadisan manzo Allah, ka ce a daina sauraron mu. To wa ya gaya maka ƙuri'a muka zo nema? Wa ya gaya muku cewa akwai wanda muke gayyatowa mu ce zo ka saurare mu, ko mun kama wani mun ce saurare mu? Uban wa ya gaya muku cewa muna neman followers? Uban wa ya gaya muku cewa muna neman followers? Mu muna faɗin gaskiya ne mu fita har ga Allah. Kai da kake ganin kana da mabiya, kana da almajirai, ka tare su kada su zo su saurari abin da za mu faɗa na ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah. Tare su, ka je su saurare ka, ka auna da su cikin aƙidar Boko Haram. Allah ya kiyaye hanya. Ku je, Allah ya hore muku makaman. Kana bayanin cewa hali ne ba ku da shi, to Allah ya hore muku, Allah ya ba ku dama ku samu makaman, ku kawar da wannan gwamnatin. Allah ya ba ku dama, Allah ya hore muku. Ku je. Ai mu ba followers muke nema ba, mu ba followers, 'yan siyasa ne mu, ƙuri'a muke nema. Uban wa muka ce abin nan ya karɓe mu? Wa muke nema muka ce dole ya bi mu? Me za mu da followers? Mu magana ce ta mu faɗi gaskiya. Idan jama'a sun saurara sun yi aiki da ita, shikenan, komai ta ka ja maka ka biya. Ai shine kawai. In za ka faɗi, faɗi gaskiya kawai. Gaskiya muke faɗa, gaskiya muke gaya wa al'umma. Amma tunda kana da mabiya, almajiranka, ‘yan gani kasheninka, to ka katange su, ka hana su sauraron abin da muke karantawa na maganganun malamai da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin wallahi iyakacin abin da zaka iya kenan, wallahi iyakacin abin da zaka iya kenan shine ka katange mabiyanka kada su saurare mu. Amma matuƙar mabiyanka za su saurare mu, to wallahi tallahi baka da hujjar da zaka iya rusa hujjojin da muke kawowa. Shine zaɓi ɗaya rage maka, shine ka yi wa mabiyanka rigakafi, ka kewaye su, ka hana su, ka katange su, kada ka bari su saurare mu. Ina ba na fahimta. Wal fihi kawai la'allakum taglibuna. Iyakacin wannan ya rage maka, kada ku saurare su, ku daina jin abu da suke faɗa. Amma ba haka ba, ɗauko hujjojinmu mana ka warware wa mabiyanka da hujja da dalili, in dai ba ka raina musu hankali ba, in dai ba ka raina wa mabiyan naka hankali ba, warware abin da muka faɗa mana ta hanyar fuskar hujja da dalili. Ya muna ce maka ga ijma'i cikin Sharhu Muslim, ɗauko ka ce ƙarya ne mana. Ɗauko ka ce ƙarya ne, Imamun Nawawi bai ce Ahlus Sunna sun yi ijma'i ba a yaƙar azzalumin shugaba ba. Ɗauko ka ƙaryata mu mana, ba ka raina wa mabiyan naka hankali ba, sai dai ka ce ka katange su, kada ku saurare su daga yau. To uban wa ya gaya muku cewa muna neman a zo a saurare mu? Uban wa ya gaya muku cewa mun ce a zo a saurare mu? Mu ba neman wani ya zo ya saurare mu yake. Uban ina za mu kai mutane? Gidan uban wa za mu kai mutane? Me za mu yi da mutane? Me za mu yi da mabiya? Me za mu yi da mabiya? Idan ba kowa za mu zo mu yi wannan maganar. Kawai muna so ya zama Allah ya shaida cewa mun isar, mun gaya wa al'umma. In ka ga dama ka saurara, in ka ga dama ka yi gaba. Uban wa muka taɓa rikewa muka ce zo ya saurara? Wa muka ce zo ya saurare mu dole? Wannan shine jama'a kawai.
To fa, ikon Allah sai kallo, inda ranka ka sha kallo. Baffa Hotoro kenan a yayin da ya fito ya ƙara yake ci gaba da wanke Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo tare da mayar masa da zazzafan raddi da gaya masa baƙaƙen maganganu, wai da sunan ya mai raddi ne. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Dama an ce kama tudini tudanu, abin da kai shi za a yi maka. Shi ma kuma Baffa Hotoron kowa dama ya san yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin bayan Allah da zagin mutane da kafirta mutane, wanda in yayi abu shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi, idan Baffa Hotoro zai fito ya ci mutuncin al'umma, ya faɗi baƙaƙen maganganu, idan misali wanda baƙi da su ɗaya ba ne Baffa Hotoro yawa haka, Dr. Idris shi yake fitowa yake ƙara goyawa Baffa Hotoro baya, yake nuna cewa abin da Baffa Hotoro ya faɗa ya yi daidai. Ya sha yin irin wannan. To gashi ta zo kansa, Baffa Hotoro ya rufe idonsa ya ci gaba da Baje shi tare da gargazarsa kamar yacce yake fitowa yana yi wa al'umma bayan Allah. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.